بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin karatunmu na Muwatta'ul Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, muna kitabul mukataba, muna babil qata'ati fil kitaba. Ina zaton za mu tashi qala malikun fil mukatabi yakunu bainar rajulain. Haka ne? To alhamdulillah. Mun yi bayanin abin da ake nufi da qata'a a baya, cewa qata'a, lalla ka kashe wannan. Eh, a kashe dai nan, kare a ƙara dawo. Yauwa. Mun yi bayani gwargwado abin da ake nufi da mukataba da qata'a, cewa mutum an yi mukataba sai ya nemi a biya shi, shi mukatib ɗin, wato mai mallakan bawan kenan, ya nemi ya rage a biya shi a lokaci mai sauƙi na kusa don ya karɓi kuɗinsa da sauri, ko kuma shi mukatab, shi bawa, ya nemi a yi ragi don ya karɓi kuɗin shi da sauri. Yawancin maganganun da suke wannan babin suna magana ne a inda ƙata'a yake tsakanin mutane guda biyu, wato mukataba take tsakanin mutane guda biyu. Domin idan ya zama mutane biyu ne suka mallaki bawan, sai ɗaya ya yi ƙata'a, to kamar yadda muka faɗi, wannan zai haifar da shi bawan ya mai da hankali wajen biyan wanda ya yi ƙata'a, ya wofintar ko ya ƙi muhimmanta biyan ɗaya mukatib ɗin. Dalilin haka ne ake buƙatan amincewan shi ma ɗayan duk lokacin da za a yi ƙata'a, wanda kuma shine dai mafi yawan maganganu mawdu'an wannan babin suke magana akai. Qala malikun fil mukatabi yakunu bainar rajulaini fa yuqati'u ahaduhuma bi idni sahibihi thumma yaqtadi alladhi tamassaka birriqi misla ma qata alayhi sahibu aw akthara min dhalika thumma ya'jizu al-mukatabu. Qala malikun fa huwa bainahuma li'annahu innama iqtada alladhi lahu alayhi wa in iqtada aqalla mimma akhadha alladhi qata'ahu thumma ajaza al-mukatabu فأحب الذي قاطعه أن يرد على صاحبه نصف ما تفضله به ويكون العبد بينهما نصفين فذلك له، وإن أبى فجميع العبد للذي لم يقاطعه. وإن مات المكاتب وترك مالا فأحب الذي قاطعه أن يرد على صاحبه نصف ما تفضله به ويكون الميراث بينهما فذلك له. وإن كان الذي تمسك بالكتابة قد أخذ مثل ما قاطع عليه شريكه أو أفضل فالميراث بينهما بقدر ملكهما لأنه إنما أخذ حقه. To, yawancin maganganun da muka yi a baya akan shi muqati yayi muqata'a ba da izinin sharik ɗinsa ba ne. Wato ya nemi yayi ragi a biya shi kuɗinsa da sauri ba da izinin wanda suka haɗu wanda suka mallaki bawan tare ba. To a nan kuma Imam Malik yana magana akan yi da izinin wanda suka mallaki bawan tare, wanda shine ka'ida. Imam Malik ya ce idan mukatab ya zama yana tsakanin mutane guda biyu, su suka mallake shi tare, kowa yana da rabinsa kenan. Fa yuqati'uhu, sun yi mukatabansa tare. Fa yuqati'uhu ahaduhuma bi izni sahibihi, sai ɗayansu saboda yana son kuɗin shi da sauri ko zai bar gari ko wani uzuri dai, ya zo ya nemi ɗan uwan shi wanda suka mallaki bawan tare cewa to ni da Allah bawawa ne da muke da shi, muka yarda da shi zai biya mu miliyan 10 a cikin shekara 5, to ni ina roƙon a zan rage nawa zuwa miliyan 2 ko miliyan 3, amma ina so da Allah ya biya ni a shekara 1 ko 2. Idan wancan ya yarda, to wannan shine abin da shari'a ta yarda da shi, Ya zama da izinin ɗan uwan ne. To ya ce thumma yaqtadi allazi tamassaka birriqi misla ma qata alaihi sahibuhu aw aksara min dalika summa ya'jizu al-mukatab. To wannan maganganun suna magana ne gaba ɗaya inda mukatab ɗin da aka yi mukataba da shi bawan zai zo daga baya kafin ya gama biyan kuɗin ya kasa, saboda haka zai koma cikin riq, watan ya kasa cika abin da aka yi yarjejeniya da shi. A ka'ida in ya kasa cikawa zai koma ya zama bawa. To a wannan yanayin ya ce idan ya zama wanda shi bai muƙata'a ba ɗayan, zai fi kyau mu riƙa yi da sunaye. Abdullahi da Abdurrahman sun taru sun mallaki Abdurrahim. To in ya zama Abdurrahman yana son kuɗi da sauri, ya zo ya ce shi a bashi miliyan 2 ko 3, sai Abdullahi ya yadda, sai kuma Abdullahi shi ma ya karɓi kuɗi, sai aka fara ba Abdurrahman miliyan 1. To shi kuma Abdullahi dama lokacin bashi shi ma ya, saboda haka an bashi miliyan 1 ko an bashi 700,000 ko an bashi miliyan 1.5. Shi mukatib ɗin wanda bai muƙata ba shi ma an rage masa nasa kuɗin. To a wannan yanayin shine yake cewa a summa yaktadi allazi tamassaka birriqi, wato kamar Abdullahi kenan a misalin da nake yi, misla ma qata alaihi sahibuhu, shi ma ya karɓi kwatankwacin abin da ɗan uwansa Abdurrahman misali ya karɓa, aw akthara min zalika, ko fiye da abin da Abdurrahman ya karɓa. Summa ya'jizul mukatabu, sai shi bawan Abdurrahim a misalin mu sai ya kasa biya, zai koma bawa kenan. Qala Malikun fa huwa bainahuma. In dai abin da Abdullahi ya karɓa ya kai abin da Abdurrahman ya karɓa ko ya wuce, to idan mukatab ɗin ya kasa, to shikenan ya koma bawansu su biyu. Li'annahu inna maktadha alladhi lahu alaihi, saboda ai shi muqati ɗin shi ma ya karɓi sashin abin da yake a haƙƙinsa ne, haka shi ma mukatib ya karɓi sashin abin da yake haƙƙinsa ne. Saboda haka tunda dukansu ba wanda ya karɓi duka kuɗinsa, to shikenan zai koma bawa gare su gaba ɗaya. Amma ya ce wa in iktada aqalla mimma akhadha alladhi qata'ahu thumma ajaza al-mukatab. Amma in ya zama abin da ya karɓa shi Abdullahi kenan anan bai kai abin da Abdurrahman ya karɓa ba, ya gaza, shi mukatab abin da ya karɓa bai kai abin da muqati ya karɓa ba. To a nan idan muqati bayan shi wancan ya kasa, muqati ya karɓi kuɗi kamar rabin abin da ya kamata ya karɓa, shi kuma na ɗan karɓi ɗan wani abu, sai kuma bawan ya kasa yana son ya koma ƙarƙashin su, to a nan ba za a yadda ya koma ƙarƙashin su tare su biyu ba, sai muqati ya kawo abin da ya karɓa. Idan miliyan 1 ya karɓa, to sai ya bai wa ɗayan 500,000, rabin abin da ya karɓa. To in ya bashi rabi, to shi kenan ya koma bawansu. Ko kuma idan ya zama a'a shi ma wancan ya karɓi wani kuɗi, to shi kenan sai a duba nawa ne bambanci. Ya karɓi miliyan 1.5, shi kuma wancan ya karɓi 500,000, to shi kenan sai zo ya bashi a 500,000, sai su raba miliyan 1 ko 500,000 biyar kenan. Ka kowa ya karɓi miliyan ɗaya ɗaya kenan, bawa ya koma nasu gaba ɗaya. Ina fatan mun fahimta. Amma wannan mu'amalar ta wannan surar ba za ta yuyu ba sai da yaddan mukatib, watan sai shi wanda ya mukataba, Abdullahi kenan a wannan misalin, sai ya yadda. Idan bai yadda ba, to shikenan bawa yana matsayin bawansa. Fa habba alladhi qata'ahu an yarudda ala sahibihi nisfa ma tafaddalahu bihi wa yakunu al-abdu bainahuma nisfaini fa dhalika lahu. Idan shi wanda ya muqata'a ya so ya dawo da rabin abin da ya karɓa domin bawan ya ci gaba da zama nasu su biyu, to yana da wannan daman, za a iya bashi wannan daman. Wa in aba fa jami'ul abdi lillazi lam yuqati'uhu. Amma idan ya ki dawo da kuɗi, duk da shi ma yana da ragowar bashi, to amma sai ya ki dawo da kuɗi, to bawa duka ya zama na wanda shi bai yi muqata'a ba. Wa in ma saboda shi a nan yanzu kuɗin shi ya zama bashi, bashi kuma idan ya zama wanda ake bi muflis ne, ba da abin da zai kaga ai dole an ɗauke wannan bashin kenan. Wa in matal mukatabu wa taraka malan fa ahabba alladhi qata'ahu an yarudda ala sahibihi nisfa ma tafaddalahu bihi wa yakunu al-mirathu bainahuma fa dhalika lahu. Idan ya zama mukatab din ya rasu ne anan kuma ya bar kuɗi, to shi kuma muqati yana son shi ma ya musharaka da mukatib a cikin gadan dukiyan wannan bawan.
To shi ma in zai dawo da rabin abin da ya karɓa da yaddan Abdullahi, idan Abdurrahman zai dawo da rabin abin da ya karɓa da yaddan mukatib ɗin, to shi ma an yaddan masa in ya dawo mashi da rabi shi kenan, ko rabin abin da ya bambanta tsakaninsu in shi ma ya fara karɓan wani abu, ko rabin abin da ya karɓa idan na farkon bai karɓi komai ba. Sai bawan ya zama yana nan tsakaninsu, suna da rabi rabin shi, shikenan sai su gaje shi tare. To ya ce wannan ma yana da shi. Wa in kana allazi tamassaka bil kitabati kad akhadha misla ma qata alaihi shariku wa afdal aw afdal. Amma idan dama wanda ya riƙe mukataba shi bai yi muqata'a ba, Abdullahi kenan, dama abin da ya karɓa, maganin farko da muka faɗa, abin da ya karɓa ya kai abin da muqati Abdurrahman kenan ya karɓa, ko ya fi abin da muqati Abdurrahman ya karɓa, to dama shi kenan ba ma sai da yaddan shi ba, bawan ya zama nasu su biyu idan ya kasa ko ya rasu kafin ya gama biya. Falmirasu bainahuma bi qadri milkihima da annahu innama akhadha haqqahu. Yanzu shikenan gadon shi ya zama gwargwadon abin da kowa ya mallaka daga wannan bawan. Abin da ya rage na mallakinsa daga bawan shikenan abin da zai gada daga gare shi. Qala Malikun fil mukatabi yakunu bainar rajulaini fayuqati'u ahaduhuma ala nisfi haqqihi bi izni sahibihi, thumma yaqbidu alladhi tamassaka birriqqi aqalla mimma qata alayhi sahibuhu, thumma ya'jizu al-mukatabu. Qala Malikun in ahabba alladhi qata al-abda an yarudda ala sahibihi nisfa ma tafaddalahu bihi kana al-abdu bainahuma shatrayn, wa in aba an yarudda فللذي تمسك بالرق حصة صاحبه الذي قاطع عليه المكاتب. قال مالك: وتفسير ذلك أن العبد يكون بينهما شطرين فيكاتبانه جميعا، ثم يقاطع أحدهما المكاتب على نصف حقه بإذن صاحبه، وذلك الربع من جميع العبد، ثم يعجز المكاتب فيقال للذي قاطعه: إن شئت فاردد على صاحبك نصف ما فضلته به، ويكون العبد بينكما شطرين، وإن أبى كان للذي تمسك بالكتابة ربع صاحبه الذي قاطع المكاتبة عليه خالصا، وكان له نصف العبد، فذلك ثلاثة أرباع العبد، وكان للذي قاطع ربع العبد لأنه أبى أن يرد ثمن ربعه الذي قاطع عليه. To, Ma Malik ya ce, idan bawa ya zama na mutane guda biyu ne, sai ɗaya daga cikinsu ya yi muƙata a kan rabin haƙƙinsa, watan a bawan miliyan 10 suka yi da shi zai dawo musu da shi, kowa yana da miliyan 5 5. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce shi kawai a bashi miliyan 2.5 cikin wata 2, maimakon shekara ɗaya da za a ɗauka ana dawo da miliyan 10, a bashi miliyan 2.5, ya yafe miliyan 2.5. Kaga rubu'u kenan, nisfi haqqihi rub'i jami'il abdi. Bi izni sahibihi, da izinin shi ɗayan wanda shi zai karɓi miliyan 5 ɗinsa cikakkiya. Thumma yaqbidu allazi tamassaka birriqqi aqalla mimma qata alaihi sahibu. Sai kuma wanda ya riƙe shi mai miliyan 5 kenan, sai ya karɓi ɗan wani abu, ya karɓi kamar 500,000, shi kuma wannan mai miliyan 2.5 ya karɓi kamar miliyan 1.5 misali. Thumma ya'jizul mukatab, sai bawan ya kasa, ya zama ba zai iya biya ba. Qala Malik: in ahabba alladhi qata al-abda an yarudda ala sahibihi nisfa ma tafaddalahu bihi kana al-abdu bainahuma shatrayn. Yace idan aka yi haka, to shi mai muƙaɓa a nan in ya yadda ya dawo wa wanda bai muƙaɓa ba da rabin abin da ya bambanta tsakaninsu a cikin kuɗin, ya bashi rabi, ya zama abin da suka karɓa ya zama daidai daidai kenan, to bawan ya zama nasu su biyu, kowa yana da rabin bawan. Wa in aba an yarudda falillazi tamassaka birriqi hissatu sahibihi allazi kana qata alaihi almukatab. Amma idan ya ki dawo da shi, to wancan miliyan 2.5 da ya yafe, da ya ce ya sauka a kai, a bashi miliyan 2.5, to miliyan 2.5 ta koma ta ɗan uwansa, saboda ɗan uwansa mai ragowar miliyan 5 shi ne ya haƙuri da lokacin da za a biya shi, ya ɗaga ƙafa. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka shine ya tafaddul a nan. To saboda haka wannan miliyan 2.5, don haka 3/4 bawa ya koma na ɗayan mai rabi. Kawai abin da Imam Malik yake nuna mana kenan, 3/4 ya zama na wancan, shi kuma wannan yana da 1/4 kawai. Wa tafsiru zalika Annal abda yakunu bainahuma shatrayn, yace fassaran haka ai da bawan rabi rabi kowa yake da shi, wannan yana da miliyan 5, wannan yana da miliyan 5 misali. Fa yukatibanihi jami'an, sai suka yi mukataba da shi cewa ka kawo mana miliyan 10 cikin shekara 10 ka fanshi kanka. Summa yuqati'u ahaduhum al-mukataba ala nisfi haqqihi, sai ɗayan su ya muqata'a akan rabin haƙƙinsa, ya ce shi a bashi miliyan 2.5 a shekara 2, ya yafe ragowar miliyan 2.5. Wa zalika rubu'u min jami'il abdi, kaga wannan ɗaya bisa hudun duka bawan kenan. Summa ya'jizul mukatab, sai bawan ya kasa. Fa yuqalu lillazi qata'ahu, sai a cewa wanda ya muqata'a din, wanda ya ce a bashi miliyan 2.5, in shi tafardud ala sahibika nisfa ma fadaltahu bihi, in ka so ka dawo wa ɗan uwanka da rabin abin da ya bambanta tsakaninku. Idan an fara bashi wani abu, sai a duba a ga menene abin da zai zama in ya bashi sun zama kowa ya karɓi daidai daidai, saboda yanzu bawa zai koma nasu ne gaba ɗayan shi. To idan ya dawo da rabi, to bawa ya koma nasu rabi rabi. Amma idan bai dawo da rabi ba, to shikenan ya bawan zai koma nasu, amma shi zai zama yana da 1/4, shi kuma wancan yana da 3/4. Wa yakunu al-abdu bainakuma shatraini, bawan ya zama naku ku biyu, kowa na da rabi. Wa in aba kana lillazi tamassaka bil kitabati, yace idan ya ki, to wanda ya riko da kitaba yace shi ba zai bada nashi, bai yadda da muqata'a ba, to yana da rubu sahibihi allazi qata'a al mukataba alaihi khalisan, wannan ɗaya bisa hudun da aka yafe ya koma na shi wannan wanda bai yi muqata'a ba. Wa kana lahu nisful abdi, kuma dama yana da rabin bawan, fa zalika salasatu arba'il abdi, saboda haka yanzu yana da 3/4 kenan. Wa kana lillazi qata'a rubul abdi, shi kuma wanda ya muqata'a yana da 1/4, li'annahu aba an yarudda thamana rub'ihi allazi qata'a alaihi, saboda yaƙi ya dawo da wannan abin da sashin abin da ya karɓa na wannan rubu'in da ya muqata'a a kansa. Wannan dai duka bayyanannun bayani ne. Qala Malikun fil mukatabi yuqati'uhu sayyiduhu fayatiku wa yaktubu alaihi ma baqiya min qata'atihi daynan alaihi, thumma yamutu al-mukatabu wa alaihi daynun lin-nas. Qala Malikun fa inna sayyidahu la yuhasu ghurama'ahu billadhi alaihi min qata'atihi wa li ghuramaihi an yubadda'u alaihi. Qala Malikun, wato Imam Malik yace idan bawa ya zama nan kawai ana magana akan bawa ne da mai gidansa guda ɗaya, ba maganan ana musharaka cikin bawa ba. Sai mai gidan ya muƙata, bayan ya yi mukatabansa, sai kuma ya muƙata ya ce kawo kaza kawai, shikenan an ‘yanta ka. To bayan ya yi muƙata'ansa kuma sai ya ‘yanta shi kuma akan cewa to shikenan ka tafi ka ‘yantu, amma wannan kuɗin ya zama bashi a kanka, tunda shi kaɗai ne yanzu, ba musharaka suke yi ba. Da musharaka suke yi, idan ya muƙata'a kaga mukatib yana nan da haƙƙinsa akan shi, dan haka yana nan a bawa. Amma in sun da ya muƙata'a da shi, shikenan da ya kawo wannan kuɗin ya ‘yantu, to na ‘yanta ka, amma ka je ka kawo min kaza. Ina fata mun fahimta. Kaga ya zama bashi yanzu akan shi, ko ba ka kawo min kaza, in ka kawo ka ‘yantu ba. Ina fata mun fahimta. To da kyau. Wa yaktubu alaihi ma baqiya min qata'atihi dainan alaihi, sai ya rubuta masa su yi yarjejeniya akan abin da ya rage na qata'a din ya zama bashi, ka je ka yantu, amma abin da ya rage na qata'a ya zama bashi akan ka, zaka biya ni. Summa yamutul mukatab wa alaihi dainun linnas, sai ko mukatab din ya zo ya rasu kafin ya gama biyan wannan kuɗin, kuma akwai bashin wasu mutane daban a kansa banda wannan mai gidan nashi. Qala Malikun fa inna sayyidahu la yuhasu ghurama'ahu billadhi alayhi min qata'atihi wa li ghuramaihi an yubadda'u alayhi. Wato anan ba za a ce misali yana da mutane 10, yana da miliyan 10, yana da mutane 10, kowa na bin shi miliyan ɗai-ɗai. Ya za a yi? Ba za a ba su dubu ɗari ɗari ba? Ko ba haka ba? To good. To muƙaɓe a nan wajen ba ya da haƙƙin ya shigo ya ce ni ma da ragowar miliyan 1 na, saboda haka ni ma zan shiga cikin ku a bani 100,000. Ina fata mun fahimta. Duk da yana da bashi, Amma bashin shi ba muta'alliqun bil mali ba ne, muta'alliqun bil zimma ne. To ka san shi kuma ba ka'idan mamaci akwai yanda shari'a ta tsara yanda za a bi dukiyansa, ko? Idan kowane ɗaya daga ciki ya istigraƙin dukiyan, shikenan ba za a je zuwa na gaba ba. Farko tajhizin shi, za a fara tajhizinsa. Idan ya zama kabarin saya ake yi, mu nan har yanzu alhamdulillah kabari ba a saya, amma ƙasashe da yawa kabari saya ake yi, ko? In ya zama kabarin saya ake yi, likafani saya ake yi, tufafin da za a yi mashi, kila wanda za su yi masa wanka biyan su ake yi misali, sai ya zama kuma wannan hidiman ya cinye duka kuɗin, shikenan dole da wannan za a fara. To abin da yake bayan wannan sai kuma bashi wanda yake da alaƙa da kuɗin. Bashin da ke da alaƙa da kuɗin, kamar misali ya ba da jingina, kaga sai an karɓo jinginan, sai an biya wannan bashin za a karɓi jinginan, ko? Don a samu a raba abin, a raba wannan dukiyar. Bashi mai alaƙa da kuɗi dai. To sannan bashi mai alaƙa da zimma. A nan kuma zimma ko ta Allah ko ta bayi. Ana ƙaddamar da ta Allah akan ta bayi a irin nan wajen. Bashin da ke da alaƙa da zimma kamar yanzu misali a sadaki, ana bin shi bashin sadaki bai riga ya biya ba, kaga bashi ne mai alaƙa da zimma ba da dukiya ba, kuɗi ne wani ya ɗauka ya bashi ba. Ko kaman irin wannan qata'a, kaga bashi ne mai alaƙa da zimma, bashi ne da ake bin shi don ‘yantuwan kansa. Ya sha bamban da bashin da wani ya ɗauki kuɗi ya basi. To bashin ɗaukan kuɗi a bayar abin ƙaddamarwa ne a nan, su ne gura ma'ahu da ake nufi. Saboda haka su za a ƙaddamar akan bashi wanda yake ta'alluƙi da zatinsa. Sannan bayan nan wasiya, sannan bayan nan gado, ko? Na? Ai na faɗi na Allah, na ce wanda yake da alaƙa da zimma, amma zimmar ko ta zama ta Allah ko ta zama ta bayi. Ta Allah ita ce a bar ƙaddamarwa akan zimman bayi. Haqqullahi a haqqu, dainullahi a haqqu an yuqda. To saboda haka ya ce wali gurama'ihi an yubaddahu alaihi. Anan wanda suke bin sa bashi su za a fara da su, idan kuɗin su ya cinye dukiyansa gaba ɗaya, to shikenan ba za a kula da wannan mai qata'an ba. Qala Malik wa laysa lil mukatabi an yuqati'a sayyidahu idza kana alaihi daynun lin-nasi fayatiqu wa yasiru la shay'a lahu. لأن أهل الدين أحق بماله من سيده فليس ذلك بجائز له. Yace abin da ma zai ƙara tabbatar maka da haka, mukatab a nan ka san mun ce muqata'a zai iya yuyuwa mai gidan shi almukatibu kenan. Almukatibu ismul fa'il zai iya yuyuwa ya zama shi ne zai muqata'a. Yawancin misalan da muka bayar, Ummu Salama tana muqata'an bayinta da sauransu, duka wannan masu gidan ne. Zai iya yuyuwa bawan ne. Kun yi mukataba da mai gidanka a matsayinka na bawa, za ka kawo mashi miliyan 10 a shekara 10, sai ka zo ka ce ka shekara 10 nan wallahi ina son zan yi tafiya, na sami dama zan tafi Turai misali, don haka da Allah ka rage mun shekara 10 nan mana, ka rage kuɗin, maimakon miliyan 10 ya zama miliyan 5, amma in biya ka a shekara 2. Sai ya ce ya yadda. Kaga anan shine ya nemi, shine muqati anan, shi ya nemi muqata. To idan ya zama da bashin mutane a kansa, ba zai iya muqata ba. Shine abin da Imam Malik yake cewa. Ba zai iya muqata'a da shugabansa ba idan akwai bashin mutane wanda zai iya istigraqin, sai dai in yana da kuɗi da yawa ko yana da aikin da aikin zai iya bashi dama ya biya bashin kuma ya biya mai gidan nasa ba tare da damuwa ba. Amma in ba haka ba, to ba zai yi muqata'a da sayyid ɗinsa ba, dan a ɗabi'an ɗan adam abin da yake da maslaha a ciki zai fi muhimmantawa. Ya yi muƙatsa cewa ya kawo miliyan 2 cikin shekara 2 ya ‘yantu, wancan kuma ya suna bin sa miliyan 10. Kaga babu shakka zai mai da hankali wajen biyan na mai gidansa don ya samu ya ‘yantu, don yana da maslaha cikin wannan. Sabanin waɗancan wanda bashi ne, maslahan su ne a mayar man, sai dai maslahan shi kuma na addini. Don haka sai aka ce to a shari'a sai ta kare masu haƙƙin su masu bin bashi, ta ce ba zai je ya muƙata'a da mai gidansa Ya mai da hankali wajen biyan bashin mai gidansa don ya intu, ya dawo kuma ya intu amma bai da komai ba. Kuma kaga masu wancan bashi suke bi, in mai gidansa ne bai biya shi kuɗinsa ba, zai koma bawansa. Amma waɗannan in bai biya su ba, sai dai kawai a bashi lokaci, kila in ya samu ya kawo. To saboda haka sai shari'a ta ce a'a, ba zai yi haka ba, ya koma baya da komai. Li'anna ahlad daini ahaqqu bi malihi min sayyidihi, saboda wanda suke bin bashi su suka fi cancantan dukiyansa, kamar yadda muka ce dai addainul muta'alliqu bil mali ahaqqu aula bit taqdimi min ad-dayn al muta'alliq bil zimma. Falaysa dhalika bijaizin lahu, wannan bai halatta ba gare shi. Da yake ma dai matsalolin bayin nan muna dai karantawa, amma kamar yadda muka ce yanzu ba bayi, duk da wasu har yanzu suna ɗan yi a ɓoye a ɓoye. Kuma ba wai mun ce shari'a ta hana ba ne, ni ban shiga cikin wannan duniyar karatun ba, ban ce shari'a ta hana ba. Abin da dai muka sani yanzu ba bayi, ko mafi yawan waɗanda ake kira bayi, mafi yawa, ba duka ba, a kawai waɗanda aka zalunta ne, aka zalunta aka yi wafin ƙarfi ko. Amma in ba haka ba, hanyar da za a sami bayin akwai wahala, amma ba wai babu bane, ni ban isa in ce babu ba, sai dai mun daɗe muna wannan bayanin. Ya danganta da yadda mutum yake kallon hukuncin. In yana kallon hukuncin bawa a matsayin abin da mun dai bayani mai yawa akan wannan, abin da yake cikin alhakamu sultaniya, wanda sarki yana da masalih, da sarki yana da iko ya ɗauke shi akan jama'a, kamar yadda Sayyidina Umar ya ɗauke wasu daga cikin irin wannan masalih, ko daga cikin halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, to za a ɗauke shi a wannan fuskar. Idan kuma mutum baya kallon sa a wannan, yana kallon haƙƙin Allah a ciki, za a iya cewa ba za a iya ɗaukewa ba. Amma dai da bawa da ganima duk abu ɗaya ne, duk ganima ne, da bawa da ganiman ƙasa. Kuma mun ga yadda Sayyidina Umar ya hana ganiman ƙasa ko. Qala Malikun: al'amru indana fi rajuli yukatibu abdahu thumma yuqati'uhu bidhahabi fayadau anhu mimma alayhi min alkitabati ala an yu'ajjila lahu ma qata'ahu alayhi annahu laysa bidhalika ba'sun, wa inna ma kariha dhalika man karihahu li'annahu anzalahu man bimanzilati ad-dayn yakunu lirrajuli ala ar-rajuli ila ajalin fayadau anhu wa yanquduhu, wa laysa hadha misla ad-dayn, innama kana qata'atu al-mukatabi sayyidahu ala an yu'tiyahu malan fi an yata'ajjala al-itqa فيجب له الميراث والشهادة والحدود، وتثبت له حرمة العتاقة، ولم يشتري دراهم بدراهم ولا ذهبا بذهب، وإنما مثل ذلك مثل رجل قال لغلامه: ائتني بكذا وكذا دينارا وأنت حر، فوضع عنه من ذلك، فقال: إن جئتني بأقل من ذلك فأنت حر، فليس هذا دينا ثابتا، ولو كان دينا ثابتا لحاص به السيد غرماء المكاتب إذا مات أو أفلس فدخل معهم في مال مكاتبه. ما شاء الله، Imam Malik fiqhu ne nan mai zurfi, amma ina son mu fahimta a hankali. Mun yi magana a satin da ya gabata a matsalan ba wa ta'ajjal, ko ba wa ta'ajjal matsalar saɓani ce, ko da yake jamhurin malamai sun tafi akan rashin halaccinsa. Za ka iya cewa gaba ɗayan fuqaha'ul amsar. Daga cikin sahabbai Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya saba da jamhur. Sannan daga cikin wanda suka zo daga baya, duk da a mazhaban Hanbaliya an ce qaulani ne li Ahmad, so akwai kauli biyu a cikin mazhaban, amma dai kauli alqaulul mashhur shine rashin halaccinsa. Ibn Taymiyya da almajirinsa Ibn al-Qayyim sun saba da fuqaha'ul amsar a cikin wannan matsala. Su a wajen su da wa ta'ajjal ya halatta. Menene ba wa ta'ajjal? Na yi bayani satin da ya gabata ko? Kana bin mutum bashi, bashi ne yanzu, kuɗi ne ka bashi, kuɗi ne ka bashi. Mu gane bambanci dain. Sai kana da buƙata kai ma, sai ka zo ka ce, to yanzu wannan kuɗin da muka yi da kai zaka biya ni nan da wata 5, da Allah ga buƙata ya taso min, miliyan 10 ne nake bin ka, kawo miliyan 5 kawai, yanzu na yafe biyar. A wajen malamai bai halatta ba, bai halatta ba. Saboda mene? Saboda a ganinsu nau'i ne na riban nasi'ati wannan, duk da ya zo da sura makluba. Don menene riban nasi'a? Kuɗi ne Muqabilal waqti. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban ko fa huwa haramun. Duk wani bashi da ya jawo amfani to haramun ne. Ina fatan mun fahimta. To a nan sai suka ga cewa ai bashi ne ya jawo amfani, duk da amfanin da ya jawo ga wanda ake bi bashi ne ba ga mai bi bashi ba. To amma jarra naf'an hadisi ya ce bai bambanta ga wa ya jawo amfani ba. Saboda a babin ihtiyati, babin tsantseni, sai malamai suka ce bai halatta ba. Ina fatan mun fahimta. Ibn Taymiyya da almajirinsa suka ce a sam, ba abin da ya haramta wannan, domin sun kalli ainihin hikimar kullu qardin jarra naf'an, sun kalli hikimar riban nasi'ati, sai ga ai mas'ala ce ta istiglal. Menene istiglal? Menene istiglal? Shine exploitation, wato kai amfani da raunin mai rauni ka cutar da shi. Ina fatan mun fahimta. Kai amfani da raunin mai rauni ka cutar da shi. To shi kuma nan akasi ne tamaman. An amfani da raunin mai rauni da aka tausaya masa, duk da ya jawo amfani, amma amfani ne ga mai raunin. Ita kuma shari'a da ta hana riban nasi'ati, ta hana kullu qardin jarra naf'an, dan kada ya zama daman amfanan shi mai ƙarfi ne ba mai raunin ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Alhamdulillah. Mas'ala ta farko. Mas'ala ta biyu da nake son mu fahimta har yanzu, bai atani fi bai'atin, bai atani fi bai'atin. Sai ka zo ka ce ma mutum, ga wannan wayar kuɗinta ₦10,000, idan za ka biya ni nan da kwana 10, amma in nan da shekara za ka biya kuɗinta 20,000. Kaga a shari'a ta hana bai atani fi bai'atin, amma idan ya zama an rabu bai zaɓa ba. Amma idan a nan take ce to shikenan na zaɓi in biya a shekara ɗaya 20,000, ya halatta, ya halatta, bai zama bai atani fi bai'atin ba. Ina fatan mun fahimta. Ya halatta kaulan wahidan. To in ka lura qata'a ai nau'i ne na kaman bai atani fi bai'atin. In za ka biya nan da shekara 10 ga abin da za ka biya, amma in za ka biya ne yanzu ko nan da shekara ɗaya kawai biya kaza. Ai kaga bai atani ne. Yanzu a nan ba kuɗi ne aka bayar a dawo da kuɗi aka yi ƙari ba, wanda riban nasi'ati ta hana. Shine abin da Imam Malik yake karantar da mu. A'a, sayan mutuncinsa zai yi da ‘yancinsa da matsayinsa da sauransu, sayan ‘yancinsa zai yi, sunan ciniki ne. Sai aka bashi in zai biya yanzu kaza, in zai biya bayan lokaci kaza kaza. So nau'in bai atani fi bai atin, amma ba wanda shari'a ba ta yadda da shi ba. Wanda shari'a ta yadda da shi idan an yi ittifaki a maqamul aqdi, a muqamul aqdi, ko idan a wajen cinikin an yarjejeniya, to shikenan na yadda na zaɓi wannan, kaga shari'a ta yadda da wannan. To duka wannan bayanin abin da Imam Malik, fiqhun da Imam Malik ya kunsar kenan a nan wajen, dan ya bambanta mana bashin mai qata'a da bashin mai kuɗi, da kuma halaccin qata'a da rashin halaccin ba wata ajjal. Ba wata ajjal bai halatta ba, ga dalilinsa, saboda kuɗi ne da kuɗi. Shi kuma qata'a yancinsa, so sayayya ne, yana kaman wancan bai atani fi bai'atin asuran da ta halatta ne. Mun fahimta? To sai mu bi a hankali. Qala malikun al'amru indana fi rajuli yukatibu abdahu thumma yuqati'uhu bidhahabi. Yace lamari a wajenmu ga mutumin da ya mukataba da ba cash, yanzu miliyan 5 shikenan na yantar da kai, ko kawo min cikin wata 5 ko shekara ɗaya shikenan na yantar da kai miliyan 5.
Fa yadau anhu mimma alaihi min alkitabati, sai ya sauke mashi wani abu daga cikin abin da ya ɗauke mashi wani abu daga abin da yake cikin rubutun, ala an yu'ajjila lahu ma qata'a alaihi, akan zai gaggauta kawo mashi a dukiyan gwargwadon abin da ya muqata'a da shi. Annahu laysa bidhalika ba'su, ne ce babu laifi cikin wannan, wannan babu wani illa a cikin sa. Wa inna ma kariha zalika man karihahu li'annahu Abdullahi Ibn Umar da muka yi magana ya ce muqata'a nau'in ba wata ajjal ne, mun karanta a farko ko, ya ce to kariha zalika ma duk da Imam Malik mazhaban Abdullahi Ibn Umar yake bi, amma a wasu lokuta za a iya samun bambanci tsakanin shi da malamin nasa, duk da ainihin mazhaban a gaskiya mazhaban Sayyidina Umar ce, wacce kuma Zaid ibn Thabit shine malaminta kamar yadda muka faɗi a baya. Yace wa inna ma kariha zalika man karihahu li annahu man anzalahu bi manzilati ad-dayn yakunu lirrajuli ala ar-rajuli ila ajalin fa yadaw anhu yanquduhu. Yace ya wanda ya ki wannan ya ki ne saboda ya daura shi a matsayin bashi. Kaga bashi ainihin kuɗin ne, zahab naira ka ba mutum zai dawo maka da naira, ko sai ka ce mashi to idan zaka iya kawo mun cikin lokaci kaza kawai to shikenan. To amma su kuma, amma bari mu gama wannan. Okay, ila ajalin, zuwa wani lokaci, fa yadau anhu wa yanquduhu, sai ya ce mashi ka bar kaza, ka rage kaza daga ciki ka kawo min ragowa, shine za wa ta'ajjal din, ka rage kaza ka kawo min ragowa. Sai ya ce to abin da ya sa wanda suka ƙi qata'a sun bashi hukuncin za wa ta'ajjal ne. To amma su ma suna da amsa a nan wajen. Sai suka ce ma Imamu Malik da sauran fuqahul amsar, su kuma wanda ba su yarda da qata'an ba, suka ce ai har yanzu ne ba bambanci, domin lokacin da bawan yake bawa ka ce kawo sayi kanka miliyan 10 a shekara 10, yanzu bawa ya fita daga cikin maganar, mu'amala ce ta kuɗi da kuɗi. Ina fata mun fahimta, mu'amala ce ta kuɗi yanzu tsakaninka da shi. To idan ka dawo ka ce mashi kawo miliyan 5 maimakon miliyan 10 a shekara 2 ka fanshi kanka, to ba bambanci da wanda ya ba da kuɗi, domin kuɗi kake bin shi ba shi ba a wancan lokacin. Ina fata mun fahimta. So in ka zo ka ce kawo rabi ka fanshi kanka, na yafe maka rabi, har yanzu mu'amala ta koma ta kuɗi da kuɗi. Saboda haka sai suka ga ba bambanci tsakanin ba'wa ta'ajjal na dain da ba'wa ta'ajjal na qata'a. Ina fatan mun fahimta. Alhamdulillah. Abin ba yana da wahalan fahimta ba ne, yana buƙatar natsuwa ne. Walaysa hadha misla daini. Imam Malik ya ce a wannan ba daidai da bashi ba ne. Inna ma kanat qata'atul mukatabi sayyidahu, ya ce shi mukatab bawa idan zai qata'a da mai gidansa, ai zai yi ne akan zai bashi ala an yutiyahu malan fi an yata'ajjala al-itqa, zai bashi kuɗi ya gaggautar da yanci. Kaga wani abu zai siya, kamar can da muka ba da misalin da bai atani fi bai atin, wani abu zai siya, kuma shari'a ta yadda a baka farashi biyu, na yanzu yanzu da na daga baya, matukan za ku yarjejeniya, za ka zaɓi ɗaya a yarjejeniya a kansa. Fa yajibu lahul mirathu, saboda sai ya zama magadan shi za su gaje shi, was shahadatu zai yi shaida kamar irin yadda ɗa zai shaida, wal hududu haddinsa zai zama irin na ɗa, wa tasbutu lahu hurmatul ataka, mutunci da saboda haka waɗannan abubuwan zai siya, yancin zai siya da kuɗin. Saboda haka kamar mai sayan bida'a ne, kamar mai sayan kaya ne a ganin Imam Malik. Walam yashtari darahima bi darahima wala zahaban bi zahabin, bai sai naira da naira, naira ne ko dala da dala ka ba mutum bashi daga baya ka ce ya rage wani abu ya kawo, to sai ya zama ba wata ajja. Amma tunda ba haka ba ne, yanzu wani abu zai siya, saboda haka wani value zai siya daga wajenka ya karɓi ya baka dukiya, saboda haka kaman wani abu ya saya. Wa inna ma mathalu dhalika mathalu rajulin qala li gulami, ya ce kwatankwacin wannan kwatankwacin mutum ne ya ce wa yaransa, i'tini bi kaza wa kaza dinaran wa anta hurrun, ka zo min da kuɗi kaza ka zama intacce. Fa wada'a anhu min zalika, sai kuma daga baya ya rage mashi, ya ce in ji itani bi aqalla min zalika fa anta hurrun, in ka zo min da ƙasa da haka ma ka yantu. Fa laysa hadha dainan sabitan, sai wannan bai zama bashi tabbatacce a wuyan bawan ba, dan bawan zai ce ni ba zan zo da shi, na fi son in zama bawa, ko ba haka ba? Saboda ba bashi ne tabbatacce a wuyansa ba, kuma in ya kasa biya bautan za ta koma.
Zai koma bawa ne a wuyan, a ƙarƙashin mai gidan nasa. Saboda haka ba bashi ne sabitan ala zimmatihi ba. Walau kana dainan sabitan, to kaga inda fiqhun hadisan da ya maganganun da ya kaddamar a baya, yace da bashi ne a wuyansa, ai da idan ya kasa biya ya iflasi ko ya rasu, da mai gidansa ya raba ragowan dukiyansa da masu binsa bashi. Amma tun da shari'a bata ce ya raba dukiyansa da masu binsa bashi ba, to ya nuna wannan shi ba bashi ba ne, nau'in bashi ne daban, amma ba irin wancan aldainul muta'alliqu bil mali ba. Ina fatan mun fahimta. Yace law kana dainan thabitan la hasa bihi sayyidu gurama al mukatabi idza mata aw aflasa fada alam fada khala ma'ahum fi mali mukatabi. Da ya zama da bashi ne tabbatacce a wuyansa, da mai gidansa ya raba, ya shiga ya tarayya da wanda suke bin sa bashi, idan da zai rasu, shi bawan zai rasu ko zai iflasi, da shi ma mai gidan an hada da shi an raba dukiyan wancan abin da ya ragu na dukiyansa. Mun sani ana kaddamar da bashi kafin gado kamar yadda na faɗa. In ba dan haka ba, da inda ba bashi zai ɗauki kuɗin a matsayin gado. To amma in ya zama da bashi kuma bashin ya yi istigraqin dukiyan, shikenan za a ba masu bashi dukiyansa, kuma shi ba zai sami komai ba, saboda ba bashi ne irin bashin dirhaman bi dirhamin ko zahaban bi zahabin ba, kamar yadda al-Imam Malik ya takhrij ɗinsa. Allah ya taimake mu. Ina fata an fahimta. Na san dai fahimtar da ɗan sauƙi sauƙi ko? To barista ya ce alhamdulillah, da yake su layin su ne. Allah ya ƙara taimako. Idan da tambaya za mu insha Allah amsa, sai mu takaita tambayoyin ma cikin, ko da ba dole ba za a iya tambaya a komai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya zan sa tambayan?
Na'am.
Wani ne aka nemi, mun kasa ganewa bashi aka nema ko investment aka nema.
Na'am.
Abin da ya faru, wasu ne suka sai da fili.
Na'am.
Wanda ya siya sai ya bada rabin kuɗi.
Na'am.
Bayan wani lokaci sai ce ya fasa siyan, a dawo mai da kuɗin shi.
Na'am.
Su kuma wanda suka sai da filin sun riga sun taɓa kuɗin.
Na'am.
To sai suna neman cikon kuɗin da za su mayar masa saboda su karɓa filin. Sun samu mai saya, amma shi cewa ya sai an bashi takardu. Takardu kuma yana hannun wanda ya fara saya ɗin ya fasa. To sai suka samu wani suka ce to ya ba su kuɗi. Idan an biya wanda ya ba da rabin kuɗi, aka karɓa takardu, shi sabon mai saya idan ya ba da kuɗin za su ba shi wani abu na kuɗin da shi ya ba su. So sai ya ba su kuɗin, aka mayar ma wanda ya sayi fili da farko, aka karɓa takardun, aka ba mu sabon mai sayan fili. Bayan ya biya, on their own sai suka ɗauki wani abu suka bashi. Wannan ya halatta ko ba daidai ba?
Shi sabon mai siya shine ya bada rancen kuɗi?
A'a, wani ne daban, third party ne ya bada rancen kuɗi, aka mayar ma wanda ya fara siya. Da aka karɓa takardun sai aka ba wa sabon mai siyan. Bayan an biya su, su kuma masu filin sai suka ba da wani abu ma shi wanda ya ba da aron kuɗi, aka mayar ma na farko.
Akan yarjejeniya suka yi da shi?
Na'am?
Sun yi yarjejeniya da shi cewa za su bashi wani abu?
Za su bashi wani, amma ba su faɗi nawa ba ne.
Bai halatta ba. Inda ba yarjejeniya, a babin kyautatawa ne, to babu laifi in ba sharaɗi kuma ba alaman sharaɗin. Amma matukan da sharaɗi, ko ba a faɗi nawa ba ne, ya haramta. Ka ba mu, za mu ɗan baka wani abu idan abin ya tabbata. To, amma bashi ka ba mu, a'a, bai halatta ba. Amma idan da a'a ka ba mu bashi da Allah, wani transaction ne muke da shi, sai suka je suka yi transaction suka sami riba, sai suka dawo suka bashi kuɗinsa a babin kyautatawa, kuma suka ɗauki wani abu. To wannan babu laifi, arraddul hasan kenan. Babu laifi a babin kyautatawa, su da kansu suka ɗauka suka bashi. Ko da yake wasu a babin wara suna ganin ba za a karɓa ba. To amma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyan Bayahudi yana nuna saɓanin haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Na Maulana.
Wani cikin 'yan uwa ne
Akwai tambaya da aka aiko kan wani yana tsabtace waje, kuma wajen akwai kare, yana wanke bayan gidan karen, yana taɓa jikinsa. To ai shi ruwa, akramakallah, yana tsabtace, ana hukunci da abin da yake da rinjaye ne. Idan ruwan ya taɓa, shikenan, sai ka sa ruwa kuma ka wanke wajen, shikenan. Idan har bawalin mutum ma ruwa in ya taɓa, in aka sa ruwa shikenan zai wanke shi, in dai an san wajen. To balle kuma wannan najasan wai kana wanke waje. Kada ku tsananta, addini ba ya son tsananto. Baka ga wata sahabiya ta zo ta sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce inni imra'atun utilu dhaili wa amshi fil makani al-qadir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yutahiruhu ma ba'dahu. Ko ta yi ƙasa yana tsarkake abin da in kika bi ta wuri ƙazantacce, in kika wuce kika bi ta waje mai tsafta, waje mai tsaftan ya tsarkakar da waje ƙazantaccen da kika bi da farko. To addini ba ya son tsananto, ba ya son tsanantawa a cikin irin waɗannan abubuwan. Na'am, akramakallah.
Na'am. Dan uwa ya ce da Allah yana so a tambayar mishi game da wasu abubuwan da ke faruwa tsakanin iyaye da ‘'ya'yansu ko matansu da kuma iyayensu. Ma'ana mafi yawan mutane sukan fifita mas'alan ‘'ya'yansu da matansu akan mas'alan iyaye, ko a wajen abin da ya shafi iyaye ga abin da suke so, ‘'ya'yan shi ga abin da suke so, ko matan shi ko matan shi. To shi kuma yana karanta faɗin Allah maɗaukakin sarki, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. To shine ya ce yana neman a masa bayani akan faɗin Allah maɗaukakin sarki, wannan ayar zai shiga cikin wannan, da kuma inna ma amwalukum wa auladukum fitna zai shiga cikin wannan ne, ko a'a akwai abin da Allah ta'ala yake nufi daban?
To ni dai gaskiya wannan mas'alan ba zan iya amsa ta haka kai tsaye ba don ban fahimce ta da kyau ba. Abin da nake so mu gane shine haƙƙi, shari'a tana da yadda ta tsara haƙƙin kowa. Dole kuma mu girmama waɗannan masu haƙƙoƙi ɗin. Iyaye suna da haƙƙi, iyali suna da haƙƙi, suna da irin haƙƙinsu. Biyayya ga iyaye wajibi ne, iyaye abin ƙaddamarwa ne akan ‘'ya'ya. Amma yanda aka yi bayani ga abin da suke so, ga abin da suke so, wani lokaci ba da amsa ɗaya akan irin wannan kuskure ne. Misali, yaro yana son ya karatu a jami'a kaza, sai babanka ya ce ka dawo da shi ƙauye ya yi karatun wani fannin ilimi misali. To kaga nan wajen baya cikin haƙƙin babanka ya ce maka ga yanda karatun yaronka zai kasance, domin zamaninsa ya yi nisa da zamanin yaron. So takrir ɗin masir ɗin yara a wannan suran akwai illa na cutarwa, akwai nau'i na cutarwa. Ina fatan mun fahimta. To ya kamata cikin hikima a fahimtar da iyaye akwai abin da ba su buƙatan shiga cikinsa su ma. Ka gane? Ba irin ma zamanin da muke ci, kai kanka mahaifin ma akwai wasu abubuwa da suka shafi yaro da ya kamata ka ba shi dama. Idan har misali magana aure, za ka ji kwanan nan mun yi wannan magana a wani gari, na manta wani wuri ne, muna magana yanda misali shari'a ta ba ya dama har wajen zaɓen mijin da za ta aura, duk da alwaliyul mujbir da muke ta karatu da sauransu. Amma in ka lura duk inda hadisi yake zai ce albikru tustamar, albikru tustamar, ko har da bikir din ne zai ce tustamar, balle bikir da ta girma. Kuma ka duba ma irin bikir a wancan lokacin yan shekarunta, amma duk da haka manzo Allah addini ya girmama ta, ya ce tustamar. Saboda gaskiya wannan mas'alar ba zan iya yanke ta ba, inda a hadithatu ain ne a ce min abu kaza ya faru, to zan iya dan bada amsa kila. Amma kawai a ce ga abin da iyaye ke so, ga abin da ƴaƴa ke so, ba tare da gane, to zan iya bada amsan da zai zama kuskure. Allah ya taimake mu. Na'am, akramakallah. Na'am.
Transaction ne mutum yake yi, mutum ya nemi ya karɓi kamfanin wani mutum, sai ya nemi kwangila. Da aka bashi kwangila, sai ya nemi wani kuma mai kuɗi ya yi funding wannan kwangilan da sharaɗi in an biya shi mai kwangila, shi mai kamfani, kuɗin a account nashi zai shiga, za a bashi misali 5%. Then kai mai kuɗi wanda ka kawo kuɗi, kai kuma za mu raba riba da ni wanda na nemi aiki. Ya halatta yanzu wannan ɗin?
A gani na ya halatta. Wannan yana da bambanci da irin wancan Qardun jarra naf'an da sauransu. Domin shi a shari'a algunmu bil gurmi, idan wanda ya bada kuɗi ya bayar a matsayin bashi ne, da kuɗin zai ɓace sai an biya shi, to bai halatta ba. Amma in ya bayar a matsayin investment ne, gashi na bayar a je a yi wannan kwangilan, amma la sama Allah ba a fata da wata matsala za ta faru, ba zai ce a biya shi kuɗinsa ba, to ya halatta. Amma inda in matsala za ta faru za a biya shi kuɗinsa, to bai halatta ba, kuma bashi da ruwa. Shi kuma wancan mai kamfani service ya bayar dan kamfaninsa, babu laifi ya bada hayanta a yi aiki da ita, babu laifi ya bada wani gudunmuwa cikin abin, saboda haka ya cancanci.
Suka yi haɗin gwiwa da kamfani ko Suka yi haɗin gwiwa da kamfani ko kamfani ya bashi kuɗi ko kuma gwamnati sai ya noma misali.
Suka yi?
To amma sai aka mai da kuɗi ko kuma aka faɗi ma a noman. Ya zakkar wannan lamarin yake?
An yi noma sai aka fada a noman, ya zakkan wannan noman? Tambaya mai kyau. Amma ya ce sun haɗin gwiwa da kamfani, kamfani ya bada waje ko? Oh, kamfani ya bashi kuɗi ya je ya noma. Wallahi tambaya mai kyau, amma ina amsa za a yi ta min rikici. Kawai ka bari ni da kai amsa wannan tambaya. Wallahi tambaya mai kyau ne, tambaya mai kyau ne. Wato yana da alaka da amsan nan dai da ake ta magana a kai na maganar da ne akan zakka. Wannan typical example ne, amma ba zan amsa ba. Amma typical example ne na wannan maganan zakkan kuɗi da muka yi. Kaga asalin kuɗin ma ba nashi bane, na kamfani ne. To yanzu wannan in ka ce yayi zakka, haba jama'a, haba jama'a, yayi zakkan mene? Ban san ko an fahimta ba. Kuɗin ma da aka yi noman nan fa ba fa nashi bane, shi kanshi zakka ya cancanta a bashi, to ya ba da zakkan ne. Ban san ko an fahimci ni ba jama'a. Shi kanshi akan bashi yake. Ita zakka gaba ɗaya tana da alaƙa da nama'a ne, watan ƙaruwan dukiya. Cikin ƙaruwan sai Allah ya ce ka ba da wani abu. To yanzu kuɗin jama'an ma na kamfanin bai fito ba, kuma ka ce ya bada ushirin abin da ya noma. Haba ustazu, wato muna buƙatan ƙara fahimtar fiƙihun addini. Muna buƙatan addinin nan da kake gani yana da, yanzu yau abin da nake ta tunani akai wannan yaƙin na Iran da Isra'ila, na dawo da mu dai ko da yanda yanzu wasu za su fara, ku sa kunni ku ji, za su fara ƙoƙarin su mai da mu inda aka fito. Sai sun canza suran. Da ana ta murna, al'ummar musulmi duk sun haɗu suna murna da Iran, daular musulunci, ta Allah ya bata nasara a cikin wannan karanta da daular sahayina. Duk da matsalar ba ta musulunci da kafirci ba ne, matsalar ta adalci da zalunci ne. Ina son mu fahimci wannan da kyau da kyau. Inda ina da lokaci zan yi bayanin shi da tafsil. Wato matsalan yaƙi ba wai ta kawai muna yaƙan Isra'ila don suna ba musulmai ba, suna Yahudawa. A'a, ina ta yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har a cikin gidansa da masu aiki Yahudawa? Ai maganan bata taso ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai koma zuwa ga Allah wa dir'uhu marhunun inda yahudiyyin, dir'uhu kayan yaƙin sa yana wajen ba Yahude. Ai gaba ɗaya ba maganar ba ta wai addinin sa bane, maganar ta daular azzalumai da daular adalci. Ko da wani zai ce maka inna shirka la zulmun azim, haka ne, shirk zalunci ne. Wani zai iya ce maka wa man azlamu man iftara ala Allahi kadhiban aw kadhaba bil haqqi iz jaa, ko da makamantan wannan, wa man azlamu mimman mana masajid Allah an yuzkara fi hasmuhu. Haka haka ne, nau'in zalunci ne, amma wannan zalunci ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake hukunci. Duk da hana zikirin Allah a masallaci dalili ne na yaƙi, shi wannan kaga nau'i ne na zalunci, an zalunci mutane, an takura su a cikin addininsu. Ko ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, ko wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marratin, ko udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Kaga abin ya bayyana karara ko bi annahum zulimu. So yaƙi ne tsakanin zalunci da adalci. An zo an yaƙi daular musulmai.
Wanda take wakiltan adalci. Kuma dai na san in dai ba ya ke cewa ta'assubancin mutum ta riga ta yi tsatsa a zuciyan shi ba, ya san cewan Iran zaluntanta ake yi, kar ta mallaki abin da ake ganin mallakan shi haɗari ne ga su waɗannan azzaluman masu danne al'umma, masu danna almakhurun, da su da mataimakansu, da su da mataimakansu, har daga cikin masu cewa su musulmai ne. Kowa ya sani a bayyane yake, daular Isra'ila ta Yahudawa akwai daulolin da musulmai ne 90 ko 80 ko 99 ko 100 bisa ɗarinsu, amma suke tare da daular American da Yahudawan cikin zaluncin da take yi. Ko ba haka ba? To saboda haka kaga nan magana ce ta zalunci da adalci. Addinin Musulunci addini ne mai son a yi adalci. Ina yawan karanta mana ayoyin Suratul Nisa'i, yanda Allah subhanahu wa ta'ala, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah, ko wala takun lil kha'inina khasima. Yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ke umurni da adalci, yake hani da zalunci. So haka matsala ce ta adalci da zalunci, ta zalunci da adalci. To haka ita ma wannan addinin Musulunci gaba ɗayan shi adalci ne, gaba ɗayansa hikima ne, gaba ɗayansa rahma ne. Ba yanda za a yi addini ya sa kai ka ranci kuɗi, kai noma, ka faɗi, ya ce kuma a'a, sai ka fitar da zakkan wannan abin bayan ka riga ka faɗi a noma. Haba, addini ba zai koyar da wannan ba. Muna buƙatan fiqhu. Daga cikin abin da muka rasa wannan yana ciki, wato wannan fiqhu din yana cikin abin da aka rasa. Duk da inda kuɗinka ne kai, to wannan daban. Da kuɗinka kai sai ka faɗi, to wannan dole za ka yi zakka. Amma rantan kuɗi kai, rantan gona kai, makamancin wannan, to wannan matsala ce daban, matsala ce daban. Suna da bambanci akan kai da kuɗinka. Akramakallah.
Akramakallah.
Wato bismillah, bismillah. Bayan ka sai akan.
Akramakallah.
Na'am.
Zancen bawa idan ya rasu yana da 'ya'ya.
Na'am.
Bawa idan ya rasu a halin da ake ciki, yana so ya fidda kansa cikin ya fidda kansa kan bawansa, kan bautarsa, kuma ya rasu yana da 'ya'ya, yana da abin da yake ciyar da 'ya'yan.
Yana so
To cikin wannan dukiyar za a ɗiba fidda shi ko kuma ya?
A ɗiba yaya?
Cikin wannan dukiyar da ya bada na mukataba, na wannan ɗin, za a fidda wani kaso a ba 'ya'yansa ko kuma
Ina, ai ba nashi bane ai, na mai gidansa ne. Ai shi yanzu bawa ne, in dai bai gama biya ba. Shi bawa ne, dukiya kuma ya riga ya zama khalisan na wanda ya ba din, in dai bai riga ya gama biya ba. ‘Ya'yansa menene, bayi ne ko ‘yantattu ne? A to su ma mallaka ne ai. Me ya kawo magana a ba su menene? Su ma abin mallaka ne na wannan mai su ɗin. Ko? Na.
Salamu alaikum, Maulana.
Wa alaikum salam.
Game da hadisin nan na ɗan Umar na mutuwar Abdullahi bin Ubay.
Ban ji ba wallahi.
Hadisin nan na ɗan Umar, mutuwar Abdullahi bin Ubay. Tambaya ne a ciki guda uku ne nake so.
To ai sai ka karanta ma hadisi, kila ban san shi ba, kila ban tuna shi ba. Sai ka karanto hadisin, ka ce hadisin kaza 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 kaza. Kila la yahduruni.
Hadisin da Na'am, hadisin da Abdullahi dan Ubay ya mutu, ɗansa ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ni sai yanzu ma na ji wanda ka faɗa.
Na'am.
To.
To tambayar shine, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah din. Na biyu kuma, shin ɗan Umar da ya riƙe rigan ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine ya riƙe, ko kuma kamar yadda wani bayani na ji cewa Jibril ne?
Wallahi bana jin ka. Dan uwan da ya riƙe rigan?
Sayyidina Umar ya riƙe rigansa lokacin da zai abun nan sallah ɗin. Shi ne ya riƙe ko kuma Jibrilu? Sannan kuma ya yi sallah ɗin, ya mai sallan? Shi ne tambayoyin da nake yi guda uku.
To, ban fahimci hikimar wannan tambayar ba, kuma ba na son in shiga cikin wasu rigingimu wanda ba su da amfani.
Idan kana da dalilin da ya sa kai tambayan kai tsaye, ka faɗa min shi. Ma'ana, kana ganin cewan Sayyidina Umar ya yi rashin ladabi ne ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A'a, kana ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi istighfari gare shi ko yayi sallah gare shi, inna salataka saknul lahum.
Na'am.
Me kake so ka tambaya?
Tambayan shine, akramakallah, wato da na ɗan bibiya sai na ga an ce a Jibrilu ne ya riƙe rigan, ba shi ba.
To ni ban san wannan, ban san cewa Jibrilu ya riƙe riga ba, kuma ba na son ka shiga cikin cewa Sayyidina Umar ya riƙe rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai riƙe ba. Ni akwai mas'alolin da ba na tattauna su. Musamman idan zahirinsu zai iya hami da wani abu mai kama da rashin ladabi.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Ba na tattauna su. Ina imrarin su, in na karanta ina wucewa. Idan da wajen karatu ne na ɗaiɗaiku, kila da zan iya bayani mai faɗi a kai.
Jazakallah.
Amma yanzu muna wani zamani da akwai haɗari karanta wasu nau'o'in hadisai da karanta su kawai haka. Kuma yana cikin dama abin da malamai suka karantar, suka hana karantar da littafan hadisai sai ga wasu nau'o'in hadisai, sai ga wanda suka cancance su. Saboda haka da Allah irin waɗannan controversial abubuwa ɗin kada mu shige su, domin ƙila su haifar wa wani wanda bai da karatu fahimtan kamar rashin ladabi.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Wato abin da nake so mu gane a game da kissan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, rahamar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da jin kansa da tausayinsa da ɗaukan cutan masu cutarwa da muwasatin mutane saboda iyayensu, a kyautata masu saboda a iya ‘ya'yan wasu ‘ya'yansu, wato kada a cutar da su, la tu'dhul ahya bi sabbil amwat ɗin nan, da yanda duk cutarwa mai cutarwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nema masa rahama, yake nema masa gafara wajen Allah subhanahu wa ta'ala saboda faɗin rahmaniyarsa. Waɗannan abubuwan ya kamata mu mai da hankali a kai, ba tafasil ɗin waye ja riga, wal iyazu billah, jan riga menene sauran. Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufa da rahma da jin kai da tausayi. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka wannan abubuwa ne yanzu kaga ba wani kuma an bashi tufa wannan saboda yana munafiki ba, ko munafiki ne ko kafiri ne, Allah ya san hanyar da zai amfani. Wani yana ta'aliki kan wani, wallahi ban ji ba wanda ya faɗa. Yawanci in nace ban ji ba sai a ɗauka kamar, amma wallahi ban ji ba. Amma na ji ana cewa wani yana magana ya jingina kwarkwata ko wani abu irin wannan. Wato ya kamata mu sanya ake mu'amala da hadisai, ya ake mu'amala da abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Komin ingancin hadisi, komin ingancinsa, idan ya taɓa Maka janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ɗayan abu biyu: ko ka ce ban gane ba ne abin da yake nufi, ko ka ce ban yadda ba, amma dai girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna lafiya a zuciyanka. Ina fatan ka fahimta, ina fatan ka fahimta. Gara ina yawan faɗi, gara ko da yake kuma yanzu wannan magana a wannan lokacin na gauga'iyyar kora hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da inkarin gaba ɗayansu da babu garbala. Wata malamai sukan ƙi karɓan hadisi saboda matni, amma wannan ilimi ne mai zurfi ƙwarai da gaske. Ba wai kowa ne kawai zai ji da hadisi bai dace da hawansa ba sai ya ce wannan hadisin ƙarya ne. A'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Malamai suna da yadda suke mu'amala da wannan nusus ne, kuma kalmomin suna da yadda suke fassara su. Babu shakka akwai hadisan da malamai, malamai nake faɗi, suka ƙi karɓan su saboda mataninsu, duk da zahirin isnadin su da wasu na inkarin wannan, amma dai haƙiƙa ne. Zahirin isnadin su babu illa, amma sai su ce kai akwai wata illa a matni, sai su ƙi karɓa saboda wannan. Kila kuma in ka bincika zaka samu akwai wani dalili da ya haifar da haka ɗin. Ala kulli halin, mu zama masu taka tsantsan, masu ladabi cikin duk abin da ake magana da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu riƙa kore tunani mara kyau a cikin kwakwalenmu, mu riƙa kore abubuwan da suka shafi shubuha da makamantansu. Ina fatan mun fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in an ce yayi wa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sallah, ka kalli girman rahamar manzon Allah da tausayinsa. Ba kalli a'a to ai sallar manzon Allah in dai yayi dole an yafe mutum, ba janibin da za ka kalla ba kenan tukuna. Ka kalli yadda manzon Allah yake da tausayi da rahama da san rahama ga dukkan al'umma da wannan janibin. To abin da ake koya maka kenan kadai a wannan hadisin. Ina fatan mun fahimta. Allah ya taimake mu. Na'am. Lokaci ko? Na'am, bismillah. Tambaya ɗaya dai haka.
Assalamu alaikum Maulana. Na ce mutum zai iya zama mahaddacin Alƙur'ani ne, ya san shi sosai da fiƙihu da banda fiƙihu, misali sanin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwa, kuma ya zama ba malami ba?
Na gane. To ka ce mahaddacin Alƙur'ani ya san shi, ya san baƙinsa kenan, ya haddace a kansa.
Yes, zai iya fassara.
Okay. Kuma ya haddace hadisai.
Eh.
Amma ba malami ba ne.
Zai iya zama ba malami ba? Misali za a iya kiransa mai ilimi kawai.
Eh, ai waɗannan Eh, na ƙwarai zai zama. Waɗannan abubuwan da za a yi amfani da su don zama malami ne. Su waɗannan ainihin alat ɗin malanta ne. In ka same su, to sai kuma ka san ma'anansu. Sanin ma'ana kuma abu ne mai zurfi fa.
Eh, dalilin da yasa na yi tambaya, za ka ga mutum yanzu kawai da idan ya iya zai iya, yana jin Larabci, zai iya fassara kamar Larabci.
Ya ma haddace Qur'ani, ya haddace Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Zai iya zama kuma ba malami ba ne. Ya dai haddace waɗannan, amma in bai sami yadda zai mu'amala da nassin ba, to har yanzu bai zama malami ba. Sai ya san ya zai mu'amala da wannan nassin na Alƙur'ani da na hadisi ɗin. Ya san yadda za a cire hukunce-hukunce daga cikinsu. To wannan shine malanta ɗin. Wani kuma zai iya bai ma haddace sun ba, amma malami ne saboda ya san ya ake mu'amala da nassi ɗin. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.